Duk mutumin da ya tofa yawu ta inda alƙibla take, to zai zo ranar kiyama yawunsa yana kan goshinsa, haka zai tashi ranar kiyama. Saboda haka riƙa kulawa, yana daga cikin darajoji na ɗakin Ka'aba. Tofar da yawu da kaki, wannan shine inda da yawa daga cikin mutane suke kuskure. Duk lokacin da zaka tofa yawu ko kuma zaka yi kaki, to ka tsaya ka duba in ta gefen Ka'aba kake, ka juya gefe ko ka juya nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tofa ta dama, don haka sai ka tofa ta hagunka. Idan kuma hagunka ne alƙibla, to kar ka tofa ta can, sai dai ka sake juyawa, ko ka tofa ta gabanka, sai zama ta inda alƙibla take dai baka tofa mata yawo ba. Wannan akwai hadisi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tafala tijahal qibla jaa yawmal qiyamati wa taflatuhu baina aynai." Duk mutumin da ya tofa yawo ta inda alƙibla take, to zai zo ranar kiyama yawunsa yana kan goshinsa, haka zai.